Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Yawon sallar Hajiya Iya, kashi na 12 na marubuciya Amira Adam.
Zuwa wani lokaci yunwa ce ta fara sussuƙar Audi da Lawali. Sake leƙowa suka yi suna magana. "Ofisa, don Allah ku taimaka mana da abinci. Wallahi yunwa muke ji, ga ƙishirwa na damun mu." Shi kuma Lawali faɗi yake, "Yallaɓai, a taimaka a fitar da ni tunda ba ni da laifi." Wani polis ne ya zo wucewa ya ji suna ta ihu, cikin faɗa ya fara musu magana. "Kai, wai ku kaɗai aka kawo nan da za ku cika mana guri da ihu? Wallahi duk wanda na kuma jin maganarsa, Allah idan na zo sai na gwara kansa da bango ko yayi ko na yi wa ko na maƙale muku baki." Sai kake ji kamar an yi ruwa an ɗauke su Audi, baki ya mutu. Ganin yanayin ɗan sandan ba ƙaramin tsorata sai ba, ƙato ne mai ƙiba.
Ga tumbi, hannunsa ɗauke da wani ƙaton kulki. Kallon ya ce, "Da kun san kuna son iskar wajen kuka aikata laifi, sai ku yi ta zama har wanda ya sa aka kawo ku nan in ya zo ya buɗe ku." Ya ƙarasa maganar yana yin gaba abinsa. Bayan wasu 'yan mintuna kaɗan aka shigo a su Audi da wani ɗan shaye-shaye. Wai ya je satar TV shagon wani mai gyaran TV aka kama shi. Sai lai yake yana tangaɗi, ga warin abar sai tashi take. Su Lawali ido suka zuba mai suna ja da baya, ganin ana wurgo shi ciki ya taka-taka zai faɗo kansu.
A ɓangaren Sansai kuwa, ana shigowa da su cikin station ɗin aka ware su a cikin wani cell wanda shi ne na mata. Su kuma su Audi aka yi gaba da su cikin ɗaya cell ɗin na maza. Inna Zainabu cikin ruɗewa take tambayar Sansai ƙasa-ƙasa yanda na waje ba zai ji ba. "Suwaiba, ina ne nan aka kama ni? Fa tsoro ya fara kama ni. Kar fa Alhaji ya sa a salwantar da mu." Ta ƙarasa maganar ƙwalla na ziraro mata. Suwaiba tagumi ta yi da hannuwa biyu ta cire, cikin sanyin jiki ta ce, "Inna Zainabu, wallahi ni ma ban san ina ne nan ba don ban taɓa zuwa ba. Wallahi duk sheɗanci na a baki ne, ban taɓa zuwa makamancin gurin nan ba." Hansai ta katse su da suke Hansai da kaɗe suke ta cizonta ta yi ‘yan soshe-soshe, sannan ta ce, "Wallahi ni Inna Zainabu, tun da muka shigo nan zuciyata ta karye, na fidda rai da ci gaba da rayuwa." Ai kuwa sai Hansai ta rushe da kuka mai tsuma zuciya, ta sanya kanta cikin cinyoyi tana sharɓar kuka son ranta. "Hajiya, kin ɗau alhakin mutane da yawa kam." Hankalin su Suwaiba ne ya ƙara tashi, cikin ƙarfin hali take tambayar Hansai. "Hansai, me yasa za ki ce haka bayan Alhaji ce mana tambayoyi kawai za a yi mana?" Duk suka zuba Hansai idanu suna jiran su ji me za ta ce. Cikin muryar tausayi da karaya ta fara ba su amsa. "Suwaiba kenan, kin tuna wani kallo da muka taɓa yi a falon Hajiya Iya a cikin kaset ɗin aka kama Ali Nuhu? An kawo shi irin gurin nan, kuma daga nan ba kotu aka kai shi ba, suka ce kashe shi za a yi. Kin ga mu ma ai tamu ta zo ƙarshe, kashe mu za su yi. Allah sarki Bello na, shi kenan wata zai aura yanzu, duk kuɗin kayan ɗakin da nake tarawa sun tashi a banza. Inna ta sai dai ta ji shiru ba labari." Gaba ɗayansu suka fashe da kuka. Kukansu haka ya fara cika folis ɗin wajen kunne. Da sauri wata mace 'yar sanda mai suna Ramatu ta taso tana musu magana cikin gurɓatacciyar Hausarta. "Haba mama, da girmanki ki biye wa yara kuna kuka, haba wannan kamar an mutu, ku yi haƙuri, idan kun ba da haɗin kai an muku tambaya shi kenan, ku yi shiru kuna cika mana kunne." Duk tana faɗa haka ne da gurɓatacciyar Hausarta.
Ɗan tsagaita kukan suka yi sai ce ta face majina, sannan ta ce, "Yallaɓiya, don Allah ku yi haƙuri, kar ku kashe mu don girman Allah." Cikin tsawa ta ce, "Ke shashasha, waye zai kashe ku? Ba ni da lokacin ku," Ramatu ta faɗa lokacin da ta bar bakin sel ɗin. Ai kuwa sabon kuka suka dasa, sai ga wannan ƙaton folis ɗin ya zo bakin ƙofar. Ko uffam bai ce musu ba, wata uwa harara ya watsa musu, kowa ya ja baki ya tsuke suna ajiyar zuciya. Suna nan jigun-jigun, kowa da wasiƙar da yake karanta a cikin zuciyarsa, ba mai bakin magana sai dai ka ji jan majina da shashsheka sama-sama suna sharce hawaye. Makulli suka ji an sa ana buɗe ƙofar, da sauri suka miƙe, kowannensu ya cirko-cirko. Wata folis ce ta shigo mai suna Abigail, yanayinta ba yabo ba fallasa. Tambayar su ta shiga yi ɗaya bayan ɗaya tana ɗaukan statement. Kowa iya abin da ya sani ya ba ta amsa. Bayan ta kammala ta fito ta ja ƙofa ta rufe. Ai kuwa nan da nan wani takaici da baƙin ciki ya turnuƙe su, ga sauraye sai cizon suke. To bari mu tattara mu koma ƙauye. Sajiya yana tsaye a bakin titi, aƙalla sun shafe sama da awa ɗaya babu motar haya, babu alamunta, sai 'yan tsirarin motocin gida. Su ma idan ɗaya ta wuce sai a shafa minti 10 wata bata ƙara wucewa ba. Tun suna tsaye har suka fara gajiya, ɗan tsoho ne ya fara zama a gefen wata 'yar itaciya da take gefen hanya. Zuwa wani lokaci Hajiya Iya ita ma ta nemi waje ta zauna don ƙafafunta sun fara tsami. Yusuf ne ya ƙaraso wajen da su Hajiya Iya suke zaune, cikin gajiyawa da sarewa ya ce, "Anya kuwa iya hanyar nan kuna ganin akwai yiwuwar samun mota? Kuna ganin tun ɗazu muna tsaye shiru, ina ji fa tsoron kar mu zo mu rasa mota. Kun san fa lockdown ɗin nan motoci sai ranar Lahadi, Laraba da Juma'a suke fita. Yau kuma kun ga Litinin." Kai haba yaro, kar ka damu, za mu samu mota. Ba wani lockdown, kar ka manta nan fa ƙauye ne. Wannan iyayen ai sai birni, ɗan tsoho ya faɗa yana kishingiɗar da kansa gefen bishiya.
To in banda abinka ba daga birni za su taho ba su zo ƙauyen? Kai dai mu yi addu'a Allah ya sa mu samu mota, Hajiya Iya ta faɗa tana jingina da bishiya. Cabɗijan, yanzu kuwa muka rasa mota ya za mu yi? Sai dai mu koma gidan mai gari. Kai ni dai wallahi ba ta banda ƙaddararriyar tafiya kamar wannan ban taɓa yi ba, Yusuf ya faɗa kamar zai fashe da kuka don takaici. Shi ma gefe ya zauna, iska na kaɗa su suna hira sama-sama. Wata motar gida baƙa suka hango daga nesa ta ɗan yi fakin a gefen hanya. Mutumin cikinta ne ya fito ya buɗe gaban motar ɗan zubawa injin motar ruwa. Hajiya Iya ƙuri ta wa motar kamar ta san me ita, can kamar wacce aka tsikara ta gyara zama. Cikin murna take cewa take faɗin, "Waccan da gani motar Habibu ce, wallahi ita ce, ga gefenta nan inda fentinta ya kurje. Ai ke kin ji matsalar ki, kin iya magana kaɗan ki ce Habibu, wai shi wannan Habibun da ke magana. Allah ya sa ya damu da ke ma, kuma ba abu iri ɗaya, kawai da ganin mota sai ki tashi ki ce kamar shi kaɗai aka yi wa irinta. Idan ma gizo idon ki yake miki ki murje shi, wataƙila ma yana can yana sabgar sa ya manta da ke." Cikin ɓacin rai Hajiya Iya ta katse shi, "Kai yaro dakata, Habibu daban yake a cikin yara, ɗan aljanna ne, samun irinsa sai an tona, kai dai ka bari motar ta ƙaraso. Ba kai ba har iyayenka sai sun san ka haɗu da Habibu na." Motar 'yan sanda suka hango ta sharo da gudu har ta ɗan gota baƙar motar da suka hango. Da sauri saurayin nan ya ce, "Iya, ku tashi mu ɓuya a bayan takubar tsiren can, don wallahi waɗannan 'yan sandan irin masu kaman nan ne. Suna kama waɗanda suka fito, tunda kun ga yau ba ranar fita ba ce." Tun kafin ya kai ƙarshe ɗan tsoho tuni ya miƙe yana ɗan ɗingisa ƙafa ya gaba. "Kai yaro, ba 'yan sanda ba ko sojoji ne ba inda zani.
Ina gano motar Habibu ka ce min in ɓuya, ni ba wani inda zan ɓuya. Hajiya Iya ta faɗa lokacin da ta miƙe tsaye ta saɓi 'yar jakarta a hannu. Ganin motar na ƙara kusanto su ya sa Yusuf fusgar hannun Hajiya Iya da ƙarfi suka yi bayan tukubar tsiren. Ya durƙusar da su ba wuya motar polis ɗin ta wuce. Sun miƙe tsaye kenan bakar motar ita ma ta rufa wata polis ɗin baya. Hajiya Iya jikinta rawa yake, tabbas jikinta na bata motar Habibu ce. Bayan fitowar su titi Hajiya Iya ta ƙura wa motar ido. Can nesa da su Hajiya Iya ta hango motar nan ta tsaya da ta polis ɗin. Hajiya Iya har tuntuɓe take tana ƙara leƙawa, hango yanayin tsayuwarsa ta yi yana magana da wasu makiyaya. Ba su jima ba ta ga ya sallami mutanen da 'yan kuɗi. Jiyowar da zai yi ya shiga mota ta hango fuskar Habibu raɗau. Iya ƙarfinta ta buɗe murya tana faɗin Habibu. Ta faɗa haka ya fi sau uku kuwa tuni ya shiga mota polis ɗin suka ɗane tasu suka shilla titi. Yusuf sakin baki yana kallon Hajiya Iya bai yi aune ba ya ji ta kurma ihu da kuka lokaci ɗaya tana surutai ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Duk wanda yake wajen sai ya tausaya wa Hajiya Iya. Kai ciwo ni Hadizatu, me yake faruwa da ni? Yau ga Habibu ina hangowa amma bai san ina yi ba. Don Allah yaro ka taimaka ka kira min Habibu, in baka da kuɗi ga 1000 ka sayi kati ka sa, na gaji wannan baƙar wuyar da nake sha tun jiya, gaskiya tun jiya nake shan wahala. Yaron ne ya kalle ta ya ce gaskiya Iya kina da damuwa, yanzu ya za in kira miki Habibu bayan ni ban san shi ba, ban taɓa samun lambarsa ba, ki yi tunani gaskiya. Ai kuwa Hajiya Iya kamar dama jira take yi ta ƙara rushewa da kuka. Ɗan tsoho ne ya yi magana, ina da shawara idan za ku ɗauka tun da kin tabbatar shi ne Habibun naki. Ya ƙarasa magana ƙasa-ƙasa kamar mai raɗa a kunne. Allah ya bar mu cikin aminci da ƙaunar juna, amin summa amin. Tun tsoho bai rufe baki ba Hajiya Iya ta katse shi cikin faɗa. Ka buɗe baki sosai ka yi magana sai ka dinga min raɗa kamar wasu munafukai, mece shawarar taka? Ɗan tsoho ko a jikinsa ya ce me zai hana mu je gurin wancan makiyayan mu ji me Habibun ya ce musu, kin ga ƙila mu samu mafita. Ƙwarai kam gaskiya baba ka zo da shawara, mu gangara gurin su na ga su ma nan suke tahowa sai mu tambaye su. Yusuf ya faɗa yana gyara takalminsa. Hajiya Iya saboda takaici ko kaɗan idanunta ba hawaye sun bushe, ashe kuka ma rahama ne. Tafiya suke su ma makiyayan suna ƙara kusanto su har suka cin musu. Da sallama suka isa gare su, ƙuri ya yi wa Hajiya Iya yana kallonta. Hajiya Iya ce ta fara magana. Bawan Allah sannu ya aiki, don Allah wannan mutumin na ɗazu da ya zo a mota me ya ce maka? Ya ce Iya cigiya ya kawo min. Zaro hoton hannunsa ya yi yana kallo. Ya ƙara ƙurawa Hajiya Iya kallo sannan ya ce ni sai kike min kama da wacce ya kawo min hotonta. Ikon Allah ko kuma kama ce don gaskiya ta jikin hoton nan ta fi ki yarinta. Wallahi ni ce bawan Allah ka taimake ni ka kai ni wajen Habibu. Wallahi ɗana ne matsalar mota muka samu jiya. Ɗan jim ya yi kamar mai nazari sannan ya ce eh to dama cigiya ce suka bani da hoto. Yana cikin magana suka haɗa ido da Haruna. Ya ƙifta masa idanu ganin bai gane inda Haruna ya dosa da maganar ba ya sa shi saurin karɓe maganar. Wannan maganar bai kamaci mu zauna a nan ana yi ba, mu ƙarasa gida ko ruwa sai mu sha mana. A'a ba sai mun ƙarasa gida ba, ni dai dan Allah ku haɗa ni da Habibu ya zo ya ɗauke ni. Hajiya Iya ta faɗa tana rikice musu. Iya gaskiya ɗan uwana ya faɗa, ku zo mu wuce gida nan tsallake ne, kun ga awaki na sun yi gaba kar su yi wani waje. Musa ya faɗa yana yin gaba. Abinsa ba don sun so ba haka su Hajiya Iya suka bi Musa da Haruna zugui-zugui a baya babu mai cewa uffam.
Bayan magariba Alhaji Habibu na zaune a falonsa bayan ya fito daga wanka. Yana zaune yana nazarin rayuwa. Hawaye ya ji suna zararo masa. Tunanin Hajiya Iya yake da halin da take ciki. Yana nan yana tunani wata zuciyar ta ce masa Hajiya Iya ko dai sace ta aka yi 'yan garkuwa da mutane. Kai da garkuwa aka yi da ita ai da tuni an kira ni, kuma da kiran da ake yi wa Hajiya Iya tuni sun buƙaci kuɗi. Ɗaya zuciyar kuma ta ce to ko hatsari suka yi a cikin masu kawo agaji wani ya ɗauki wayar Hajiya Iya. Kai hasbunallahu wa ni'mal wakil, abin da Habibu ya furta kenan yana ƙara share ƙwallar da ta zubo masa. Tuno irin tafiyar da suka sha yau yake sun bi hanyar Bichi da Lamba amma har yau ba su ga komai ba, ba alama hatsarin mota. Duk garin da suka shiga sai sun yi tambaya sun kuma ba da cigiya amma babu wanda ya ce ko me yanayin Hajiya Iya ya gani. Haka suka tarkato shi da folis ɗin suka je suka dawo. Hakika mahaifa ba wasa ba, tabbas duk wanda ya yi rashin mahaifa to kuwa ya yi babban rashi mai girma. Duk girman mutum idan yana da mahaifa uwa ko uba to kuwa ɗan gata ne kuma yaro ne. Allah ya ja da ran iyayenmu ya ba su jinkiri mai amfani don matsayin isar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka rasu kuma Allah Ubangiji ya sa suna gidan aljanna. Amin summa amin. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.